A yau duba za mu yi na tsanaki dangane da wasannin da aka fafata a daren jiya, musamman wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wasan da Arsenal ɗin ta rashin nasara hannun Fulham ɗin da ci 2-1. Tun da fari dai ɗan wasa Saka a mintuna na 5 shine tisa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a gaba, inda kuma daga bisani a mintuna na 29 ne ɗan wasa Jimenez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ɗin ya farke ƙwallon, sai dai kuma a cikin mintuna na 59 ne ɗan wasa Red wato ya tisa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ɗin a gaba, inda kuma da wannan ne aka karkare wasan da ci 2-1, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta yi rashin nasara. Sai kuma wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ɗin da ci 3-1. Ciyacen dai sun zo ta hannun ɗan wasa Sa wanda ya zira ƙwallo a raga a cikin mintuna na 9, sai dai kuma a cikin mintuna na 71 ne ɗan wasa Son na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin ya ƙara ƙwallon ta biyu. Sai dai kuma bayan wannan ne a cikin mintuna na 80 ɗan wasa Richarlison wato ya ƙara ƙwallo ta uku. Sai dai kuma ana gab da tashi ne a cikin mintuna na 84 ɗan wasa Scott na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ya saka ƙwallo ɗaya a raga. Da wannan ne wasan ya zo ƙarshe. Tuni dai a jerin jadawalin gasar ta Premier ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta dawo wato mataki na huɗu da maki 40, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta hau kanta ita ma da maki 40 ɗin. Sai dai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa har yanzu dai ita ce take mataki na biyu da maki 42, sai kuma Liverpool wadda take mataki na ɗaya da maki 42 ita ma, sai dai kuma tana da wasa guda ɗaya wanda za ta fafata shi a yau, wato tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. A fagen cinikai 'yan wasa kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wato ta sayi matashin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate kuma ɗan tawagar 'yan ƙasa da shekaru 17 ta Argentina wato Claudio Echeverri tsawon shekara 6. Amma matashin ɗan wasan mai shekara 17 an bayyana cewa zai ci gaba da zama ƙungiyar tasa har zuwa ƙarshen Disamba na shekarar 2024, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Ita kuwa takwararta ta Manchester United wato ta fasa tsawaita zaman ɗan bayanta ɗan asalin ƙasar Faransa wato Rafael Varane a ƙungiyar da watanni 12. Hakan na nufin a yanzu ɗan wasan na Faransa zai iya neman duk ƙungiyar da ta yi masa daga 1 ga watan Janairun nan a matsayin ɗan wasan da ba shi da wani kwantiragi a kansa, a cewar jaridar Mail. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester na son aron ɗan wasan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wato Fabio Carvalho bayan dawo da ɗan wasan Portugal ɗin mai shekara 21 daga zaman aron da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, a cewar jaridar Sky Sports. An bayyana cewa a makon nan ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wato ta tura jami'anta masu neman mata 'yan wasa da su sa ido akan ɗan wasa Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace mai shekara 22, ɗan asalin ƙasar Ingila kuma tsohon ɗan tawagar 'yan ƙasa da shekaru 21 ta Faransa, a cewar jaridar Football Insider. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗan asalin ƙasar Senegal wato Pape Matar Sarr mai shekara 21 wanda ya fice daga fili saboda raunin jinya da ya ji a wasan su na Lahadi wanda ya gabata a jiya tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth na dab da ƙulla sabon kwantiragi mai tsawo a ƙungiyar ta arewacin London, a cewar jaridar Atlantic. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco wadda ke fafatawa a Ligue 1 ɗin ƙasar Faransa ta kusa kammala cinikin ɗan bayan Jamus wato Thilo Kehrer daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice da kuma wasu ƙungiyoyin a Premier League da dama na son ɗan wasan gaba na gefe wato na Atalanta wato Ademola Adesina ɗan Ingila, a cewar jaridar Mail. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham na sha'awar sayan ɗan wasan gaba na Najeriya kuma ɗan Montpellier wato Akor Adams a watan Janairu, amma kuma ƙungiyar ta Faransa ba ta son barin shi ya tafi a tsakiyar kaka, a cewar jaridar Football Insider. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United mai fafatawa a gasar Premier League na son aron mai tsaron raga a watan Janairu, inda take son wato Kasper Schmeichel wato na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Anderlecht da kuma tawagar Denmark, a cewar jaridar Sun. A gefe ɗaya ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta yi tan euro miliyan 25 akan matashin ɗan wasan Real Betis wato Asensio Dio mai shekara 18 ɗan asalin ƙasar Spaniya. A gefe ɗaya ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton na nazarin sayan ɗan wasan tsakiya na Burnley kuma ɗan asalin ƙasar Belgium wato Manuel Bonso, a cewar jaridar Echo. Har ila yau dai an bayyana cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin za ta ƙara wa ɗan bayanta wato Vladimir Coufal shekara ɗaya, to amma kuma an bayyana cewa ɗan wasan na ƙasar Czech yana son abin da ya fi haka, wato yana son kuntaragin da ya fi shekara ɗaya domin ya ci gaba da fafata a ita wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ɗin, a cewar jaridar Sun. To anan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt mai fafatawa a gasar Bundesliga ƙasar Germany wato ta cimma wata yarjejeniyar aro da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves wato akan ɗan wasa Sasa Kalajdzic ɗan asalin ƙasar Australia mai shekara 24, a cewar jaridar Sun. A jerin jadawalin wasan da za a fafata a yau kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ce wato za ta tattaki zuwa gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda kuma duka duka da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu ke muku barka.
Da sabuwar shekara. Kuma do Allah kada ku manta ku yi mana subscribing idan kun ji daɗin shirin, tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun saki wani sabbin shirye-shiryen namu.